Shin kun san yanzu magana ma tana kawo kuɗi a crypto, kuma ta haddasa mutum ya dace da maɗuɗan arziki a crypto kuma cikin sauƙi? Amma ta yaya? Shine ta hanyar yapping project a social media. To abin tambaya, menene yapping yake nufi? Amsa, yapping na nufin tallata wani crypto project a social media, musamman Twitter, ta hanyar taimakawa wannan project ɗin yaɗa manufofinsa, fasahohinsa da ya zo ya wanza a duniyar crypto da sauran abubuwa. Da zumma project ɗin ya zama abin kalla a yi la'akari da shi a idanun waɗanda aka yi domin su. Kamar za a ce investors kenan da sauran sashen 'yan crypto wanda wanzuwarsa a project ɗin zai haifar da ci gaba da ɗa mai ido gare shi. Sai dai na san wani zai mamaki da tambayar kansa. Kenan taya masu project za su gano ainihin masu yi masu yapping ɗin tare da tantance wanda engagement ɗinsu yake na gaskiya da na ƙarya? Kenan haka na nufin za su na rinka bibiyar bin post ɗin mutane ɗaya bayan ɗaya ne, suna karanta abin da mutanen suke rubuta akan project ɗin nasu? Don haka a haka ne za su ware waɗanda ya cancanta sai su yi musu reward sakamakon yapping ɗin da suka yi musu, kuma yaya? Amsa, za mu iya cewa a'a, kaɗai dai akwai wata manhaja ta musamman wadda aikinta shine tana tracking da detecting, ko na ce bibiyar wannan yapping da mutane suke yi na project, tana recording nasu kuma tantance sashin wanda yapping nasu ya fi akan na wasu, wanda kusan tana amfani da fasahar AI ne wajen detecting waɗannan datas ɗin. Wannan manhaja ba kowa ba ce illa Kaito AI. Da haka matuƙar mutum yana so project su shaida yapping ɗinka da kake yi, sai ka yi rijista da wannan manhajar tare da bin tsare-tsaren da aka wanzar. Sakamakon wannan zai fi wa project ɗin ba su dama hanya mafi sauƙi wajen nemo ainihin yappers nasu na gaskiya. Abin tambaya na biyu, ake rijista da Kaito, kuma waɗanne abubuwa ne ake yi, ko kuma yadda ma tsarin na yapping ɗin yake kasancewa? Amsa, domin rijista da Kaito kuna buƙatar link da zai sada ku zuwa ga website nasu, wanda mun ajiye link namu a comment section, za ku iya taɓa shi domin accessing na website nasu. Bayan kun taɓa link ɗin, zai buɗe muku website ɗin na Kaito, inda za ku fara taɓa ɓangaren menu nashi, sai a duba can ƙasa da aka sanya sign in, sai ku taɓa shi. Sannan sai ku taɓa, za ku ga yayi pop up ya kawo ku nan gurin inda za ku taɓa sign in, wanda za a bi da mu ta kan Twitter namu, ma'ana zai redirect ɗinmu zuwa Twitter ɗinmu domin mu yi linking na Twitter ɗinmu, mu authorizing nata ga Kaito AI. Da farko za mu fara jiran sai kammala yin verification na captcha. Daga nan ne kuma zai redirect namu zuwa Twitter ɗinmu domin linking nata da Kaito. Idan mutum ya samu matsala a wannan ɓangaren, za ku yi amfani da VPN. Yauwa, shikenan, mun kammala sign in da Twitter namu. Abu na gaba shine mutum zai je ya yi adding email nashi, wallet address, both EVM da kuma non EVM, wato Solana, kamar haka. Yauwa, za mu fara da linking wallet namu. In ya so daga bisani sai mu dawo sai mu zo mu linking na email address ɗinmu. Za ku taɓa nan ɓangaren my wallet. Za mu fara linking na wallet ɗinmu, sannan daga bisani sai mu dawo mu zo mu linking na email address. Sai dai oops, sun ce wannan feature ɗin dole sai mun mai da browser namu desktop view za ta iya supporting, sakamakon ba ta supporting na mobile view. Don haka bari mu mai da shi desktop view. Sai dai wannan muna amfani da Bitget Wallet ne. Wannan browser ɗin da kuka ga muna amfani da ita, Bitget Wallet ne ke amfani da ita. Yauwa, yanzu gashi mun mai da shi desktop view. Sai mu taɓa my wallet. Sannan a taɓa inda aka sanya link your wallet addresses. Sai mu zaɓi wallet ɗin da za mu yi linking da kamar connecting da ita Kaito AI namu. Shikenan, alhamdulillah, mun yi linking na wallet ɗinmu. Sai abu na gaba, sannan sai mu taɓa nan inda aka sanya inputted wallet. A gida na farko da na biyun nan, inda na farko za mu kalli muna da akwatuna guda biyu. Gidan farko za mu ɗauko, za mu je mu kwafo ABM wallet address ɗinmu, mu pasting a nan. Sannan sai mu je mu kwafo non ABM wallet, shi ma sai mu copy nashi mu sanya a nan. Zan tafi Phantom Wallet ne, sakamakon a Phantom Wallet ɗin duka ABM ɗina da non ABM suna ciki. Ba sai na yi wahalar shiga wallet ma guda biyu ba. Na haka zan shiga Phantom Wallet ne na kwafo duka wannan wallet ɗin ƙwara biyu, mu zo mu sanya. Yauwa, sai ka danna confirm. Shikenan, alhamdulillah. Bayan mutum ya kammala wannan matakan na connecting wallet da adding email, sai mutum ya fara kai tsaye, ya fara zuwa ya fara yapping nashi. Su kuma Kaito za su na tracking duk wani activity da yayi, suna recording nasa based on project ɗin da yayi. Sai ka samu lada kuma based on criteria ko kuma based on conditions ɗin da su project suka sanya cewa za su biya waɗanda suka yi wannan yapping ɗin ko wani abu mai kama da wannan. Sannan wani abu mai muhimmanci a nan shine, idan ka gama verification na Twitter ɗinka a karon farko, kai linking ɗinta, to ko da Twitter ɗin ta sauka daga kan Kaito account, still dai Kaito suna ci gaba da tracking wannan activity ɗin naka a Twitter, suna recording nashi a Kaito da kuma project ɗin da kake, me zan ce, kake yin yapping a kansa. Kun gane? Kenan da mahallin shahid a nan za mu fahimta, ko da account ɗinka na Twitter ya sauka daga kan Kaito, misali ka zo shiga kan Kaito account sai ka ga ko ga Twitter ɗinku babu shi akai, ma'ana ta sauka, sai kun sake login, to ba matsala, suna ci gaba da tracking ɗin data, abubuwa, activity ɗinka da kake yi akan Twitter. In za mu fahimci wannan ɓangaren Pre-TGE Mindshare ɗin, Mindshare Arena, kamar suna bayani akan nau'ikan project ɗin da suka fi, za a ce kamar trending ko suka fi holding wani mindshare mai yawa. Tunda ita mindshare kamar yanayin tasirin ko influence na project wajen engagement da ake samu da sauransu, ɓangaren yapping da sauransu. To shine za ku ga wannan project ɗin na MIT yana holding wajen 6.00% na mindshare, shi kuma wannan OP menene yana holding wajen 5.0% na mindshare. Za ku ga na ɗaya, na biyu, na uku su ne suka fi trending yanzu. To za ga a ɓangaren, a ina ne fito da mu kuma? Yau wannan a ɓangaren project kenan. In muka tafi ɓangaren su kuma sashin Twitter handles na mutane da suke yapping a nau'in project ɗin da ake kiransu Free TGE Arena suka ce a sama. Sai mu ce Free TGE Arena, dandalin nau'ikan project ɗin da ba a riga an yi launching nasu ba, eh, haka za mu iya fassarawa. To za mu ga ɗaiɗaikun handles ɗin ko kuma sashin handle ɗin da suke yapping a nau'ikan waɗannan project ɗin, ga su nan an sanya su in ranking a mataki, matsayi matsayi. Wannan a mataki na mindshare kenan, abin da suke holding. Wannan mutumin na gashi nan mai Twitter mai suna Yash, shi yake holding mafi mindshare mai yawa, wanda yake holding wajen 1.46% na mind share. Sai kuma Benja 0.96%, Hokich 0.6%, gashi nan. Wannan gasu nan wasu ƙarin bayanai ne wanda ni kaina bana ce ga abin da suke nufi ba. Kana gani ka san wani index ne da yake scoring yanayin wani engagement ko kuma influence na wani abu mai kama da wannan dai. Ga sanan da wannan su ne list ɗin leaderboard, wanda kai ma in kai mai da hankali sosai za ka iya ganin list ɗinka a cikin top 100 ɗin nan wata rana. It's possible. Sannan akwai filter ɗin da za ka iya waro iya na 30 days kake so ka gani, wanda suka zama maybe suke trending within 30 days, ko kuma na 7 day ne. In na kwanaki 7 ne, shi ma za ka ga an baka na iya kwanaki 7. Kun gane? To wannan shine ɓangaren Pre-TGE Arena. Sai kuma ɓangaren Yafa Leader Boards.
Shine shi kuma ɓangaren Yafa leaderboard, in kana so ka exploring abin da ya shafi kamar ka ga matakin da mutane suke a ɓangaren mabambanta project ta nau'i kwara biyu, to duk zaka samu a wannan pages din. In ma ta ɓangaren project din da yake a matakin pre-TGE ne, shine mata project din da suke maybe a kira su a mataki na testnet, ba ma a launching nasu ba, ba a mainnet ba, ko kuma matakin project din da suke post TGE, to su ma za ku gan su duka. Za ku ga sashin wannan leaderboard ko kuma matsayin da mutane suke a kai. Misali, sai ya zama kana so ka binciko wane ne fi kowa ko kuma wane ne na ɗaya a leaderboard ɗin project ɗin, mu ɗauka Aptos, to sai ka taɓa kan project na Aptos. Tun ka ga ko taɓa Aptos, za ku ga gashi nan list ɗin wanda suke a leaderboard da, amma wannan fa iya a project ɗin Aptos ne ake magana. Za ku ga list ɗin suna ma top 100 Yafa. Za ku ga na farko shine menene, Quintian, yana holding wajen 1.52% mind share. Sai kuma Every, ga wannan nan sunansa nan, bla bla, ga nan. To za ku ga su ne. To idan ya zama kana cikin wanda suka zaɓi project na Aptos, kun gane, kana yapping a kansa, to anan ne zaka zo ka ga kishiyoyinka. Amfanin ganin kishiyoyin domin ka fahimci wani abu suke yi ne ma suka fika har suka ɗane wannan leaderboard ɗin, suke a mataki na sama-sama. Maybe za ku ga yawanci project suna biyan mutane a wanda suke a ce top 100 ne ko top 500. To in ka zo ka duba ɓangaren leaderboard, sai ka ga wanda suke a mataki na 100, kaga ba ma wani abu suke na mu zo mu gani ba, kai ma zaka iya yi. Kaga wannan alama ce ta nuna maka ai ni ma zan iya participating a wannan project din, zan iya yapping a kansa, tunda wanda yake a mataki na 100 ma in ka taba, kowa za ku taba kan Twitter account ɗinsa, zai shigar da ku ku ga yanayin aikin, misali yanayin kwazansa da kuma follower ɗinsa da nau'in smart follower da yake da shi da sauransu da influence ɗin. A nan ne zaka fahimci shin za ma ka iya kishiyantar irin abin, ko kuma zaka iya kwaikwayar ma, ko zaka iya yin tsiyar ko gasa da su. Amfanin leaderboard, ka ga sashin mutanen da suke a matsayi, ka ga irin abin da suke, shin zaka iya kwaikwayon su, zaka iya competing da su, shine. To wannan shine ɓangaren leaderboard. Wannan ta ɓangaren ma iya project din Aptos kenan. Kuma shi kun ga project din Aptos yana mataki na TGE, ma'ana an riga an yi launching nasa, yana kasuwa. To kun ga misali mu dawo ɓangaren mu na testnet. In ya zama kana yapping ne a nau'in project ɗin da suke a mataki na testnet, duk za ku ga gasu nan project ne da yanzu suke wanzazu, suke available a Kaito. Kun ga a project ɗin da muka yi muna da OG, muna da ga Caldera, ga Eclipse, ga Humanity Protocol da su yanzu ma sun fita daga mataki na testnet, mataki na free TGE. Ga project ɗin na Katana, ga Mega Ethereum, ga Monad, ga Multiply project ne shi ma a ecosystem na Monad. Ga sunan, ga sunan, ga Somnia, bla bla bla. To yanzu misali bari mu ɗauka misali da Monad. Sai ya zama muna so mu gano wane ne a leaderboard na farko wanda ya fi kowa yin yapping a project ɗin Monad, sai mu taɓa project ɗin na Monad. Ok, ya bai buɗe mana ba. To kun ga a ce a project ɗin Monad wanda ya fi kowa yapping, ya fi holding mindshare mai yawa, shine wannan mutumin Benjamin ne ko menene, gashi nan. Mai biye masa shine yake holding wajen 0.67 mindshare percentage kenan, shine Yash. Mai biye nasa gashi nan mai holding 0.064. Bari mu duba ɓangaren top 100, tunda ga Benja, za ku ga mindshare ɗinsa da yake holding 0.75%. Ga casual versus hardcore, na ce wannan ban fahimci ma me suke nufi ba gaskiya, da menene wannan, gaskiya ban fahimci me suke nufi ba. Smart follower, wannan Benja ɗin yana da 141 smart follower. Su wannan smart followers ɗin kamar wasu sashen wasu crypto Twitter handles ne a Twitter da muke da su, wanda kaɗai ya shafi wanda suke 'yan crypto ne. To in suna following naka, sashin mutane manya 'yan crypto in suna following naka, to shine ake sa su a matsayin list ɗin smart follower. Amma ba kowa ba ne yake zama smart follower. Su akwai su Kaito ɗin, akwai yadda suka tsara algorithmically yadda suke detecting su gano smart follower. Su suka san da yadda suke. Amma dai a yanayin a fahimci yadda ni na fahimci smart follower, sashin wasu kamar manya ne a ba za a ce a crypto ba, sashin wasu manyan handles na Twitter wanda ya shafi 'yan crypto kaɗai. Maybe suna yin posting abin da yake mai muhimmanci, kuma suna posting abin da yake suna samun engagement sosai. To ire-iren wannan mutane in suna following naka, to za a sa su a list ɗin smart follower. To kun ga smart followers ma it doesn't matter da za su linking ɗinka da leaderboard, ma'ana da za su saka ka ɗane leaderboard mai girma. Me za ku fahimta? Shi wannan Benja smart follower ɗinsa 141 ne, amma kuma ya samu damar ɗanewa a leaderboard matsayi na farko. Kun gane? Ok, ana na taɓa ya shigar da ni. Shi kuma za ku ga a ƙasa akwai wannan, menene sunansa dai, ban san ya zan furta shi ba. Yana da smart follower kwara 3,148. Kun ga ya ninka shi sosai da sosai, amma kuma shi Benja ɗin ya wuce shi a matsayi na leaderboard, shine na ɗaya kuma shine na uku a nan. Ko kenan smart followers it doesn't matter. Shi smart follower ina na fahimta suka fi mata, suka fi amfani shine ta ɓangaren tara maka YAP point. Kun gane? Ta ɓangaren abin da ya shafi tara YAP point shine suka fi amfani. Shi kuma YAP point wannan abu ne wanda daban ya shafi iya Kaito platform ne, wanda maybe nan gaba ake tunanin zai iya zama kamar wani abu ne wanda za a airdrop ko kuma za ka samu wata kyauta an ka tara wannan point ɗin. Kun gane? Ba shi da wannan YAP point. Wasu suna tunani ko yana da alaka da project ɗin da kuke yapping. No, ba shi da alaka da project da kake yapping. YAP point ɗinka, don baka da YAP point ko baka tara shi, ba shi yake da nuna maka cewa ba za ka ɗane leaderboard ba, ko kuma idan ka yi yapping akan wani project, ɗaiɗaikun project su ƙi biyan ka ba. A'a, shi wannan YAP point ɗin ya taƙaita ne iya ga su platform ɗin Kaito. Kun gane? Kenan da taƙaice abin da za ku fahimta, YAP point daban, matsayin da za ka ɗane a leaderboard a ɗaiɗaikun project daban, ɗayan su kuma bai shafi ɗaya ba. Yau sai ɓangaren yaps. Shi kuma wannan ɓangaren yaps ɗin ya shine kai tsaye ke magana akan abin da ake magana akan wannan YAP point ɗin. Kun gane? Ba wai ɗaiɗaikun project ba. Wannan ba shi da alaƙa ma da ɗaiɗaikun project ɗin da kake yapping. To wannan ana magana ne akan wannan YAP point ɗin da mutane suke tara shi, suka fi kowa yawa. Shi yasa kuka ga wannan na ce mana Vitalik Buterin account ɗinsa ne wannan, shine yafi kowa yawan YAP point, yake da 790. Wannan iya abin da ni na fahimta kenan. Mai biye masa shine Yishi, mai biye masa Bo, wanda kuma bana tunanin ɗaiɗaikun su ma sun yi rijista da Kaito. Automatically su Kaito ɗin suke detecting ɗin, suka ɗauko gashi na ma a sama sun ce "YAP point, discover the best account and content on crypto Twitter." Kun gane? In kana so kai discovering wasu best account tweets da ake yin su crypto Twitter, to a nan za ka samu best Twitter account ɗin da suke magana akan abin da ya shafi crypto, kuma content ne abin la'akari. To shi sa aka lissafo Vitalik shine na farko, Yishi na biyu, Bo na uku, ga su nan. Ga ya point ɗin ma ba wani abu ne ake samu da yawa. Kun gane? Abin da ya sa ne bayani a wani, mutane suna damuwa da magana YAP point. Mutum ya ce a bani da YAP point, bani da menene zan iya, irin wannan maganganun haka da suke sanyawa ka sare. Ko baka da YAP point, ko da ka yi wata da watanni kana yapping baka tara YAP point ko ba, kar ka damu. Kun gane? Tunda na ce muku yana da alaka da yanayin, shine yake da alaka da smart followers. In kana da smart follower mai yawa, to shine yake matters, it matters. Wannan shine a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi YAP. Yau sai ɓangare na huɗu ne nan ko, inda aka sa Yafa Fit. Wannan ɓangare ne matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda a wannan ɓangaren ne mutum zai yi tracking ma ya fahimci ina attention da kuma inda hankalin mutane karkata a ɓangaren crypto a Twitter ɗin. Sannan kuma kai a karan kanka, kai da kake so ka zama yapper, kana za ka rinka yapping akan abin da shafi project na crypto, to ka fahimci anan ne zaka koyi wani abu ne ma yake aiki. Kun gane? Ku fahimci wani nauyin abu suke yi kuma abin yake aiki har yake sawa suke ɗanewa a leaderboard ko kuma suke samun YAP point haka da sauransu. To duk anan mutum zai yi exploring waɗannan abubuwan da sauransu. Karin emerging yappers ɗin nan, kamar shi ma za ka yi exploring nasa ka ga emerging, kamar abin da zai bullo ko kuma zai kunno. To sai mu ga wani abu ne kuma yanzu shine za ka yi la'akari da shi, kamar za ka koya daga gare su. Wannan normal kamar post ɗin nasu ne da suke yi a Twitter ɗin normal. Za ka ga an ce ga post ɗin da mutum yayi, ga smart follower ɗin da yake da shi, ga adadin, ina ga adadin yap ɗin da yapping ɗin da ya taɓa yi a baya ne ko me suke nufi, ga engagement ɗin da ya samu, ya samu liking 150, an yi mai retweeting su 10 da comment 25. Kun gama wannan liking iya 151, retweeting 10, comment 24, wannan shida. Kun ga abu ne wanda normal mutum mai followers ma zai iya yi, ƙananan followers ko kai, it's not that possible. Tunda yana da smart follower wajen 365.
Gashi nan dai shine nau'in abubuwan da suke. Za ku ga wasu ma yawanci ba sa targeting, sai ma wannan ne. Wannan nan dai a takaice ne. A nan za ka iya koya, ka koyi ma daga su crypto Twitter account handles ɗin, wani nau'in abu ne ma suke yi har algorithm yake detecting ɗinsu a matsayin abu suke yi na daidai. Kun gane? In abu kake yi kana yapping, kana ganin kamar ba daidai bane, to nan wai sample ne ake baka a ka ga yanayin yadda su yappers ɗin suke, yadda zaka na tracking nasu, sai ka ɗora ɗan ba akan kai ma yadda zaka gabatar da naka yapping. Wannan ɓangaren Yapper Feed kenan. Sai kuma abin ɓangaren Kaito Earn. Shi kuma ɓangaren Kaito Earn, shi kuma ɓangaren abin da ya shafi in kana so a nuno maka iya abin da kai ya shafe ka, sai ka danna "Just for me" ɗin nan. To shine za su watso maka iya bayanan abin da ya shafi ka ta ɓangaren kayi staking ne ka sami reward, ko kuma kayi referring ne ka sami reward, ko kuma kayi yapping ne ka sami reward, ko wani abu mai kamar. Kun ga anan da ke babu komai, babu wani reward na earning da nake da shi available, shi suka ce "None currently available". Bari mu dawo for not for just me ɗin nan, mu mai da shi nan dai. Kun ga duk abin da ya shafi ɓangaren samu. To a nan ɓangaren Kaito Earn ɗin shine abu kuma ɓangare ne mai muhimmanci a wajenka. A nan ne zaka kalli nau'ikan project. Misali, kaga ga kamar project ɗin na Portal to Bitcoin, 20% of total supply to their top yappers and non-English regional yappers, Chinese and Korean. Active period, gashi nan, check details in kana so kaga wannan kamar wani suma za mu kamar campaign ne da za su wanzar Portal to Bitcoin ɗin nan. Ga campaign ɗin Mimi X ɗin nan, su sun ce ma za su ba da dala 700,000, ina ga per month ne, to their top 500 yappers. Za su raba wajen dala 700,000 ga sashin yappers ɗinsu kwara 500 per month nake tunani, shine ma'anar M ɗin nan. Wanda activity ɗin zai fara, ya ma fara jiya 27, ok, yau muna 29 ko? Ya fara shekaran jiya 27 ga watan June, zai kare July 20, July 24. Kun ga wata ɗaya ma za ana gabatar da wannan campaign ɗin. Kuma kun ga abin da suka fitar na allocation, wajen dala 700,000 za su bayar ga waɗanda suka ci nasara, suka zama a yapping ɗin da suke yi sun yi ƙwazon da har suka riƙe matsayinsu a leaderboard, ya zama na suna basi sama da leaderboard kwara 500 ba. Kun gane? Don kana son ƙara ganin cikakken bayani game da wannan ɓangaren project ɗin, sai ka clicking a kansa. Na a matsayin kana so ka nemi wani abu ne, wanne ne za ka yi searching ya maka, to shine sai ka taba ka ga wani bayanai ne ka ga yayi, kuma sai ka duba ka ga suwaye masu yapping ɗin, shin za ka iya competing ɗin su? Kun gane? Wani abu mai muhimmanci da nake so zan shaida mana shi ne kuma abin lura: idan mutum misali ya tashi zai zaɓi project da zai yapping a kansa, idan post TGE ne kamar wannan kenan na Mimi X ɗin nan, to sai ka duba wanda suka ware za su bai wa top yappers masu yawa. Kamar wannan sun ce za su ba wa yappers wanda suke a leaderboard wanda suka kai kwara 500. To kun ga a matakin da kake tunanin in kai participating a ciki za ka iya zama wanda za su dace, tunda kwara 500 ai da yawa. Kun gane? Amma sai ka fara la'akari da su. Kuma misali sai project ya ce zai ba wa top 50 ko top 100, to wannan ganganci ne kai participating a cikin sai dai kai ba influencer bane, wani abu mai kama da wannan, saboda competing mutane 50 ko mutane 100 abu ne mai matukar wahala. Amma aka ce za a ba kamar top 1000 ko top 2000, top 500, to kaga abu ne wanda zaka iya shinshinan nasara. Kun gane? Ko da misali da ka zo zaɓa project ɗin, sun ce za su ba wa top 500 ko top 1000 da sauransu, amma kuma sai kaga an samu much adoption, an samu mutane, so much crowd of people a ciki. To gaskiya irin wannan ka haƙura, in dai ba irin taron yuyuyu ba ne, ire-iren kowa da kowa masu ƙananan engagement wanda kana tunanin zaka iya competing nasu. Amma manyan mutane su taru akan project suna yapping a kansa, kuma wanda suke da much engagement account, kuma kai ma ka ce za ka yi competing da su, to su ma gaskiya shi ma akwai hatsari, saboda zai iya yiwuwa ka kare wahalar banza ne, kuma mutum bai iya competing wannan mutanen ba. Kun gane abin? You have to be smart wajen zaɓar project da za ka yi yapping a kai. Nan dai duka gasu nau'ikan project ɗin ne, mutum zai iya duba ya ga wanne ne yake da damar da zai iya yapping a kansa. Wannan kamar shi kansa wajen zaɓar project ɗin da zaka iya yapping a kansa wani analysis ne mai zaman kansa da sai kana da skill da dabaru na yadda zaka zaɓi wanda ya dace da kai da kuma yadda abin da ka san zaka iya competing. Kun gane? Mu ga ɓangaren airdrops.
Nan a ɓangaren project ɗin da na yi participating a kansa na yapping ko wani abu mai kama da wannan, to duk wanda na zama eligible a cikinsa na dace, to zan gani an sanya min a nan. Kun gane? Maybe ne participating a Mimi X, to sai aka ce mini eh, an ce in kana cikin mutane 500 za a baka wannan dalar. Sai ɓangaren stake Kaito ɗin wanda gaskiya shi ya shafi na mu ce wannan inda ba kai investor ba, tunda sai wai ɓangare ne wanda za ka yi staking ɗin shi Kaito token ɗin ka rinka samun reward. Ga APR ɗinsu nan 7.76%, yana dai da ɗan yawa, amma dai sai wanda suke da jari mai ƙarfi za su iya gabatar da wannan ɓangaren na, tunda hanya ce za ka samu kuɗi amma kuma sai kana da jari. Shi kuma wannan ɓangaren social card ɗin, abin da ya shafi kamar ɓangaren za ka yi copy ɗin link ɗinka da ka tura wasu su join na Kaito ɗin, za ka iya. Wannan kuma previous question and answers, wasu tambayoyi da aka yi da amsoshinsu game da Kaito ɗin. Wannan kuma profile ɗinka ne, ga su nan dai, ga su nan. Ok, nan ɓangaren zaɓen. Yauwa, abin da nake so na gaya mana mai muhimmanci. Idan ka zo, mutum ya zo zaɓar project zai yi participating a kansa. In za ka yadda cewa za ka zaɓi project za ka fara yapping a kansa, to mutum ya mai da hankali akan project ƙwallo ɗaya zai fi maka, ko kuma ka zaɓi ɗaya, biyu haka ko uku maximum irin haka. Kun gane? Ka zaɓi dai kaɗan ka ce za ka rinƙa yin yapping a kansu. Ya fi zama tasiri na dacewa akan a ce ka rarraba ƙwazonka, ka zaɓi ƙwara kaza da yawa kai kana ta yapping a kansu. Kun ga sai ya zama kamar haɗama. To wannan project ɗin da ka zaɓa da yawa kana participating yana rage ƙwazonka kuma yana rage maka damar dacewa. Kun gane? Da ribatar zama a mataki na leaderboard mai girma. Kenan mai da hankali akan iya project ɗaya ma zai fiye maka. Ka zaɓi project ɗaya da hankalinka ya fi kwanta, ka mai da hankali akan sa ya fi maka. Wannan ban current ne wanda suke current. Upcoming akwai, okay, akwai project na Mitosis. Shi project ɗin ma zai wanzu. To yana da muhimmanci ka kama project da wuri-wuri a fara da kai. Yau suka ce za su fara, to ka zama an fara da kai ɗin. Saboda in aka wuce da kwana ɗaya, shi ma kamar an wuce ka da wani matsayi ne. Wanda kuma suke currently yanzu kwara 38 ne, wanda kowane project ɗin a cikin sun yi allocating ɗin adadin dollar da za su raba wa yappers ɗinsu in suka cika sharaɗin da aka gindaya. Kun gane? Ina ga wannan shine a taƙaice game da ɗan abin da za mu yi exploring kuma a fahimta ta ɓangaren shi platform ɗin na Kaito. Sannan idan wai ka zaɓi project, ba wai wani guri ne zaka danna ka ce an pass, no. Kawai dai kai karan kanka ne in kai exploring ka fahimci project ɗin nan yayi maka, zaka fara a kansa, shikenan. Kawai sai ka tafi Twitter ka fara yapping a kansa, shikenan abin da zaka yi. Ba wai wani guri zaka je ka danna ka ce na zaɓi zan fara Mimi X ko kuma zan fara Portal to Bitcoin ba, no. Duk wani project ɗin da amfanin wannan bayanan daman ka duba wanne ne kaga analysis ɗinka zai ɗora ka akan in ka yi shi zaka ci nasara kuma zaka dace, zaka haye wannan, ka ɗane wannan leaderboard ɗin. Kun gane? Kaka je kai wahala banza. To amfanin wannan bayanan kenan. In ka bincika kaga wanda ya maka, kawai sai ka je ka fara yapping a kansa. Ita kuma automatically AI ɗin Kaito za su na detecting da recording ɗin duk wani yapping da kai, ana recording nasa, ana saving. A nan ne kuma in za ka ƙara dawowa ka ga, to tunda na ce zan yi participating a Mimi X, sai na shiga Mimi X project. Kun gane ɓangaren inda ake shiga? Bari mu ga ina ne ma wajen yaps. Yafa leaderboards. Kun ga Mimi X ɗin yana ɓangaren post TGE ne ko me? Wasu ina ga yana tunanin yana ɓangaren, to ni ban ma gan shi ba wallahi. Amma dai wani abu abin da za ku fahimta a nan, in dai kaga project a Kaito, kaga an yi listing nashi, to wannan na nufin tabbas za su yi rewarding ɗin yappers ɗinsu. In dai ka yapping akan project ɗin, to za su yi rewarding naka in dai ka gan shi a Kaito. Kun gane? Kenan ko da testnet kake yi, sai kaga project an yi listing nashi a Kaito platform, to wannan alama ce manuniya ce take nuna wannan project ɗin za su yi rewarding wa yappers ɗinsu. To kaga kawai in ma kana yapping a baya ma, to sai ka ƙara zage dantse ka ci gaba da yapping a project ɗin. Kuma dama na ce mana so samu duk wani project da kake testnet a kansu, ko da akwai leaderboard mai yawa a kansa da mutane suna yi, kawai ka yi. Kun gane? Mutum ya yi yana da amfani, ko ya dai zai dan wanko maka capacity. Yauwa, a shiga ma Mimi X ɗin yana ɓangaren pre-TGE. To maybe ko wannan ne. To misali ka fara participating a cikin, sai ka shiga. To in ka shiga a nan zaka iya ganin kana mataki na leaderboard sama sama ko wani abu mai kama da wannan, sai mutum ya bincika ya lissafa. Kun gane?
Project ɗin kamar na 'yan China ne. To yanzu abin da ya rage mana shine kai tsaye ya ake gabatar da yapping, shine yanzu za mu yi shi a aikace. Kai tsaye za mu tafi Twitter mu gabatar da yapping ɗin, mu gani yadda ake a aikace. Kun gane? To yanzu misali bari mu ce a wani project ya kamata mu zaɓa wanda za mu yi yapping a kansa. Maybe tunda muna yin testnet, sai mu ce ga project ɗinmu na testnet suna da yawa a nan gurin, amma bari mu zaɓi, maybe bari ni a ɓangaren sai na ce ina so zan rinƙa yi akan Monad. To barka, sai ka ɗan shiga kai exploring nashi. Exploring. To kawai sai na ga eh, maybe wannan project ɗin ya yi mini, zan iya ci gaba da zan iya yapping a kansa. Kawai tsaye abin da zan tafi kawai yanzu zan tafi Twitter ɗin. Shigo Twitter ɗinmu ne. Kafin ka shigo Twitter kuma ka tabbatar ka riga ka tsara nau'in tweet ɗin ko kuma content ɗin da zaka rubuta akan Monad. Tunda ai rubutu ne zaka tsaro shi wanda ya shafi kamar da kuka kun fahimci bayanin da muka yi muku akan me yapping ɗin yake nufi. Ka tsaro shi, wannan yana bayani akan maybe wata fasaha ce ta Monad ko kuma me dai akan project na Monad ɗin, tunda shi kake so ka yapping akan sa, to shine mutum zai yi rubutu, zai yi posting akai. It doesn't matter da menene. Kun gane? Ko rubutun me ko ma me, mutum dai kawai dai ya zama na kana kan ka'ida. Kana kan ka'ida kuma ka yi nau'in content ɗin da su Kaito ɗin za su kalla su yi la'akari da shi. Da haka ɓangaren posting ɗin ma ya kamata mu fahimci wasu abubuwa masu muhimmanci. Na farko, posting ɗin mutum, ku yi sani cewa yawan posting ɗinka ba shi ke nuna za ka sami ya point mai yawa ba, ko kuma zai baka damar ɗanewa leaderboard ka je sama-sama. Kun gane? Wai dan kana yin yapping a ce zaka yapping kullum kullum ko kuma ka yapping su 10 a rana, to ba shine yake nuna wai zaka ɗane leaderboard ko kuma ka sami yap point ba, a'a. Kaɗai dai abin da ake la'akari shine quality better quantity. Ma'ana ana son bayanan da zaka yi tweet da su, zaka fitar akan wani project, ya zama na gaskiya ne akan project ɗin. Kun gane? Ko da ko wannan magana da zaka faɗa ta gaskiya, ko da zaka kushe project ɗin ne, to su ba ruwansu Kaito, kawai za su yi detecting, tunda AI ne aka ɗora shi akan wannan. AI da za su ɗora shi ya detecting ɗin bayanan da za ka yi posting akan wani project, ya riga ya san project ɗin shi kansa. Ya san me project ɗin ya zo ya yi da sauransu. To sai ya zo ya zamana kawai kai kana yin posting ma akan abin da kai ba ma ka fahimta ba. Ko ka je kana generating bayanai a wani AI ɗin wanda maybe baka san yadda za ka yi generating bayanan da ya kamata ba, kawai blindly a makance mutum yake zubo bayanai yake ɗora akan project, kuma wannan bayanan da kake ɗora yana ƙaryata project ɗin. Kwata-kwata project ɗin ma baya magana a zahirance, kuma wannan project ɗin bashi da wannan, kaga kamar ƙarya ne ko kuma kana zuzuta shi project ɗin akan abin da babu shi, bashi da shi. To wannan nau'in post ɗin shi ma Kaito suna watsi da shi, ba za su yi la'akari da shi ba. Gane? Kun gane? Ba wai magana ce ta sai kana zuzuta project ba, a'a, kawai dai ana so ya zama content ɗin gaskiya ne kuma ka san me kake a rubutun naka. Sannan abu na biyu, ba dole sai da yarenka na ba dole sai da yaren Turanci zaka fitar da wannan content ɗin ko kuma posting ɗin ba. Ko da wani yare, ko da yaren Hausa ne, in kai posting ɗin shi AI yana da dama da zai detecting wannan, ya fahimci content ɗinka is abin la'akari ko kuma a'a. In nutshell dai, a gurguje, in mutum yana so zai gabatar da post, zaman normal kowa ya san yadda ake post a Twitter. Za mu taɓa wannan button ɗin na plus, za mu je mu ƙirƙiri sabon post ne. To maybe ya danganta da kana so ka ɗora da hoto ne ko ma menene yadda zai zama so much engage ko ya zama look nice, to shine sai ka zaɓi wani hoto kake so ka ɗora. Bari mu lalubo wani hoto da yake da alaƙa. Maybe ka riga ka tanaji hotonka wanda ya shafi Monad. Bari mu je mu samu wani hoton da za mu ɗora shi. Wannan lalubo wani hoton. Bari mu yi saving wannan hoton. Sai mu yi amfani da shi a post ɗinmu. Kun ga mun fara ɗora hoton ko? To sai mu rubuta abin da muke so mu yi. Kun ga a taƙaice na ɗan fitar da wani content ɗina akan Monad wanda kai tsaye ya shafi Monad.
Amma ya shafi iya testnet ne. To sai na ɗan yi targeting ɗin handle na Monad, sai na sanya at. Na san handle ɗinsu Monad ne .xyz. Kun ga ya fito, sai na danna tag. Kun ga ya fito da targeting ɗin. In na ga dama zan iya ƙara wani bayani a nan. In na ga dama zan iya barin shi. In na ga dama kuma zan iya posting ɗin samu, kuma zan iya ƙara maybe @monad.xyz chats for real engagement. Shikenan, sai na ce post. Vacancy. Yawwa, to kun ga posting ɗin yayi. To wannan shine hanya na farko, ko dai kai kana posting content. In kana ganin posting ɗin sabon content zai ma wahala, to sai kana reply ɗin comment ɗin mutane. Shi ma posting ɗin zaka yi amfani da ChatGPT ko sauran AI da muke da su, AI tools da za su na generating content ɗin da kake so. Shi ma wannan abin iyawa ne. Sai wanda ya fahimci abin ya sanya zai yi kuma yadda ya kamata ya fi. Maybe za ku misali da shi kansa akwai AI na Twitter ma, Grok ne ko menene, za ka iya tambayar sa ka ce ya maka reply, ya ma create reply. Kun gane? In ka taɓa kan AI ɗin sai ka ce ko ma ƙirƙirar post ɗin ko kuma ma ya baka wani bayanai da za ka yi reply da su wanda ya dace da wannan post ɗin da aka yi. Kun gane? Grok ɗin ma ya ƙi buɗewa, amma dai normal za ka iya amfani da shi ka sa ya ma reply na wani post da ka gani a Twitter, wanda post ɗin maybe wanda ya kana yapping ne akan Monad, sai ka ga wani yayi posting, shi ma yapping yake akan Monad, to za ka rinka reply ɗin content ɗin shi. Shi ma yana cikin abin da su Kaito za su na detecting a matsayin engagement ɗinka. Kun gane? A matsayin engagement da su Kaito suke kallo su la'akari da shi, misali suna kallon yanayin views ɗin da ka samu, yanayin liking da aka yi maka, retweeting da kuma yanayin comment, kuma real engagement. Kun gane? Engagement na gaskiya ba na ƙarya ba. Da haka anan ne ma abu mai muhimmanci da zamu yi la'akari shine Kaito sun ce za su yi watsi da duk nau'in posting ɗin da mutum ya yi shi ba akan ƙa'ida ba. Ko da kuwa ka samu engagement fa, sun ce to AI nasu zai iya ganowa cewa engagement ɗinka na ƙarya ne ko kuma na gaskiya ne, duk zai gano wannan. Misali mu ɗauka alal misali masu buɗe group a WhatsApp ko a Telegram ko ina ne, sai su zo sai su haɗu waje ɗaya su ce wai a taimaki juna, idan wane ya tweet sai ka turo a group, mutane su zo su bi link ɗin suna liking da comment da sauransu domin a sami engagement a wannan post ɗin da mutum ya. To Kaito sun ce wannan ba zai zama abin la'akari a gurinsu ba, za su yi watsi da shi. Da haka dai a daure koya mutum ya zama engagement ɗinka na gaskiya ne, ya zama na mutum ne da kankin kansa a Twitter algorithm ya yi masa recommending na post ɗinsa, wasu mutane suka tsaya suka engaging da shi, maimakon ka tura link ɗinka ka ce wasu zo su yi maka liking ko retweet ko wani abu mai kama da wannan. Kun gane? Sannan sun ce bugu da ƙari, abin da ya shafi mutum ya je ya kwafo tweet ɗin wani ya ce shi ma zai amfani da shi ya tweeting. Ma'ana kamar misali ni da na zo na yi wannan post ɗin, to wani da ya gani sai ce tunda shi ma yapping yake akan Monad, bari kawai ya kwafi wannan post ɗin. In ya kwafi wannan post ɗin sai ya je ya amfani da shi, ya shi ma ya ƙirƙiri post da shi. To wannan kai tsaye sun ce za su yi watsi da nau'in wannan, saboda AI nasu zai iya detecting ya gano content ɗin nan wani ya taɓa tweet da shi a baya. Don haka idan haka dai abin da ya fi gwara mutum ya ƙirƙira nashi na kansa. Sannan wani abu mai muhimmanci ma, ku lura cewa AI generated content shi ma yana tauye dama ta samun wani abin la'akari sosai. Kun gane? Content ɗin da AI ya generating ba za ka haɗa shi da content ɗin da ɗan adam ne da kansa ya generating ba. Kuma AI ɗin su ma Kaito ɗin yana iya detecting ya gano wannan content ɗin AI ne suka ƙirƙire shi, mutum ya yi amfani da AI ne ya generating nasa. Kuma kenan so samu mutum in zai yana da dama zai iya ya rinka ƙirƙirar bayanan da kansa ya yi posting. Shi sa ma aka bada dama aka ce ko da Hausa kowane yare zaka iya yin creating content. Kun gane? Hikimar ana buƙatar real engagement ne. Su kansu project ɗin da suke bayarwa suke bada wannan maƙudan kuɗaɗen suke cewa a tallata musu, ai ba wai hikimar wai kawai sai ta tallatawa yana yawo a Twitter ba, a'a.
So suke ai targeting ɗin mutanen da suke so ai targeting. Kuma real engagement da kuma bayanai na gaskiya, real contact, shine zai sa su cimma wannan nasara, ya zama na kuɗin da suka allocating suka bayar ba su yi asara ba. Amma in ya zama na ka zama na kawai kana ka kirkiri content ko kuma ka kirkiri social handle da yawa, kana zuwa kana engaging da kanka, kana wani abu mai kama da wannan, to kaga ko da da bot kake amfani suna zuwa suna samu maka engagement, to su bot mutane ne? In sun ga project din za su iya siyan sa ko kuma su cuɗanya a project din? To kun ga ai su masu project din ba za su so haka ba. To shi yasa ma Yapping din kai tsaye kasuwar Yapping din ta buɗe a Kaito, saboda an yarda da Kaito din suna da fasahar da za su iya detecting din duk nau'in content din da yake real, na gaskiya, sannan su yi watsi da wanda yake ba na gaskiya ba. Sirri ɗaya da za ku riƙe a Yapping, in dai kuka riƙe shi, you will succeed: contact, real contact, kuma a samu real engagement. Wannan dai shine a taƙaice game da Yapping. Duk da bidiyon ya yi tsayi kuma akwai bayanai masu yawa da muke so za mu gabatar, kaɗai dai abin da za mu ce a nan shine duk wanda yake da tambaya da ya rage ko wani abu ba mai magana a kansa ba, to kai tsaye ya isa da tambayarsa a comment section na wannan bidiyo. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin bashi amsa akan abin da ya tambaya akai, sakamakon bayanan suna da yawa kuma ba za a samu damar isar da kowane bayani a bidiyo ƙwara ɗaya ba. Kun gane, yau muna yau kuwa fatan alkhairi, murna kasancewa ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Bye bye, sai an.